Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki, darasi na huɗu, tare da ni Admin Nan daga nan Admin Nan TV da take saman YouTube. Fassarar mafarkin mutuwa. Duk wanda ya yi mafarkin ya ga kansa ya mutu, kuma sannan ga mutane nan sun taru an masa wanka an sa masa likkafani, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin ya lalata addininsa. Amma idan mutum ya yi mafarkin ya gan shi ya mutu, ga shi nan an aje shi a ƙasa, ga shi nan a ƙasa a tsirara, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai haɗu da talauci. Amma idan mutum ya yi mafarkin ya mutu sannan bai ga kansa, ya yi mafarki ya mutu kuma bai ga kansa a cikin yanayi irin wanda matattu ke shiga ba, kamar misalin wanka da yadda ake sa musu likkafani, to wannan alama ce da take nuna cewa gidansa zai rushe ko kuma wani ɓangare na gidansa zai rushe. Idan kuma a mafarkin gani ya yi kamar an binne shi a cikin wannan halin ba tare da an masa jana'iza ba, kuma babu wani kuka, babu wani abu makamancin haka, makamancin wanda ake yi a wajen jana'iza, cewa gidansa zai rushe sannan kuma ba zai iya gina wannan gidan ba, sai dai in gidan ya koma a hannun wani. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga kamar ga shi nan an sa masa likkafani, kamar yadda ake sa ma wanda ya mutu likkafani, to mafarkinsa yana nuna masa cewa lokacin mutuwarsa ya ƙarato. Amma idan a mafarkin ya ga cewa ba a lulluɓe kansa ba, a lulluɓe kansa ba da ƙafafuwansa, to wannan mafarkin yana nuna masa cewa ya riga ya lalata addininsa. Wanda kuma ya yi mafarkin an sa shi a cikin kabari alhali bai mutu ba, sannan daga baya ya zo ya mutu a cikin kabarin, to wannan alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai mutu cikin baƙin ciki. Amma idan aka sa shi a kabarin da ransa, amma bai ga ya mutu a cikin kabarin ba, to alama ce da take nuna cewa zai tsira daga wani zalunci da za a yi masa ko wani tsarewa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin da ransa an ɗauke shi an sa shi a kabari sannan kuma ya ga ya fito, to alama ce da take nuna cewa zai tuba daga wasu ayyukan saɓo da yake aikatawa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin wani daban ya mutu, ya zo yana zuba ƙasa ko ya zo sun sa shi a kabari, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin da ka yi mafarkin ka yi masa haka, kuna aikata wani abu, kuna aikata wani aiki na halaka tare da shi, kuma za ka je ka same shi a halin da yake ciki. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa an ɗauko shi an sa shi a cikin ya, ma'ana irin ɗan ƙaramin ramin da ake yi a cikin kabari, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu gida ko kuma zai samu fili. Idan kuma bayan an sa shi ya ga an zuba masa ƙasa, to alama ce da take nuna cewa zai samu dukiya. Mafarkin ganin ƙabarurruka. Wanda ya yi mafarkin ya gan shi a tsaye a kan kabari, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana aikata wani babban laifi. Wanda ya yi mafarkin ya gan shi yana zazzagaye ƙabarurruka, mafarkin ya gan shi yana zazzagaye ƙabarurruka, to wannan alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai shiga cikin wani hali na tsiya, na babu. Wanda ya yi mafarkin kabarurruka suna zubar da ruwan sama, ga rahama nan tana samun waɗanda suke cikin kabarurruka, to idan ya ga waɗannan kabarurrukan a wani guri wanda ba maƙabarta ba ne, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana tare da munafukai. Wanda ya yi mafarkin limamin garinsu ya mutu, to alama ce da take nuna cewa wannan garin nasu zai rushe ko kuma zai samu naƙasu. Wanda kuma ya yi mafarkin wani mutum da ya riga ya mutu kuma shi ma ya san mutumin nan ya mutu, amma sai ya yi mafarkin cewa wannan mutumin ya mutu, Ga shi nan ana yin kuka saboda mutuwarsa, amma duk kukan da ake yi ba tare da ɗaga murya sosai ba, to alama ce da take nuna cewa shi wannan da ya yi mafarkin zai auri, alama ce da take nuna cewa wannan da ya yi mafarkin zai auri wata daga cikin dangin wannan mamacin. Amma idan mutum ya yi mafarkin wani mutum da ya sani, wanda kuma wannan mutumin ya daɗe yana tsine ma wannan mutumin, ko kuma ya daɗe yana aibata wannan mutumin, to alama ce da take nuna cewa shi wannan da ya yi mafarkin shi ma zai faɗa cikin ayyuka waɗanda shi ma zai faɗa cikin irin waɗannan ayyukan na wancan mutumin da ya mutu. Wanda kuma ya yi mafarkin ya gansu su da yawa sun zo suna yin kuka saboda wani shugaba da ya mutu, har sun zo suna tsattsaga rigunansu ko suna zuba ma kawunansu ƙasa, to alama ce da take nuna cewa wannan shugaban zai ci gaba da mulkinsa. Wanda kuma ya yi mafarki kaman ga wani shugaba nan ya mutu, sun zo suna kuka a bayan jana'izarsa, to alama ce da take nuna cewa wannan shugaban yana cikin farin ciki. Wanda kuma ya yi mafarkin wani shugaba ya mutu, ga mutane nan sun zo suna ta faɗar alherinsa, to alama ce da take nuna cewa wannan shugaban yana kwatanta adalci. Wanda kuma ya yi mafarkin ya gan shi a cikin tare da wasu mutane da suka mutu, to alama ce da take nuna cewa yana tare da munafukai. Wanda kuma ya yi mafarkin ya gan shi a cikin jama'a, sannan ga wani mutum nan wanda ya mutu, shi ma ya zo yana tare da su, to alama ce da take nuna cewa wannan wanda ya yi mafarkin zai mutu cikin wasu ‘yan kwanaki ba masu yawa ba, ko kuma zai yi wata tafiya ya bar garin, kuma wannan tafiyar da zai yi ba zai dawo ba. Wanda kuma ya yi mafarkin ya zo wani guri da jama'a suka taru, sannan kuma a gurin akwai wani wanda ya riga ya mutu, shi kuma sai ya zo ya haɗu da su, to alama ce da take nuna cewa wani abu da baya so zai same shi. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya ga wani mutum ya zo yana sanar da mutuwa kuma shi bai san wannan mutumin ba, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin ya lalata addininsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki kamar ɗansa ya mutu, to alama ce da take nuna cewa ya tsira daga abokan gabansa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ‘yarsa ce mace ta mutu, to alama ce da take nuna cewa zai daɗe wani abin farin ciki bai same shi ba. Idan kuma mutum ya yi mafarkin wani ya zo ya ce wane ya mutu, ya mutu babu zato babu tsammani wane ya mutu, wane ya mutu, to alama ce da take nuna cewa shi wannan da ya yi mafarkin zai haɗu da baƙin ciki babu zato babu tsammani, kuma baƙin cikin zai iya yiwuwa ya zama sanadiyyar ajalinsa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin wata mai ciki ta mutu, ga shi nan an ɗauko ta, mutane sun ɗauko ta suna kuka, to alama ce da take nuna cewa wannan mata za ta haifi wannan cikin nata, sannan kuma za ta raine shi ta ba shi tarbiyya. Idan kuma kuna yin kasuwanci tare da wasu jama'a, sai kuka yi mafarkin cewa ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda kuke kasuwancin da shi ya mutu, to alama ce da take nuna cewa wannan kasuwancin da kuke yi a tattare zai rushe ko kuma za ku rarrabe. Wanda ko ya yi mafarkin ya yi tafiya tare da wani mutum wanda ya mutu, to alama ce da take nuna cewa zai yi wata tafiya mai nisa, wacce kuma zai samu alheri mai yawa a wannan tafiyar. Idan kuma a cikin mafarkin ya ga ya yi mafarkin ya ɗauko wannan wanda ya mutu ya ɗaura shi a kan wuyansa, to alama ce da take nuna cewa zai samu dukiya mai yawa, sannan kuma zai samu alheri. Idan kuma a cikin mafarkin ya ga cewa ya ci abinci tare da wannan wanda ya mutu, to alama ce da take nuna cewa zai samu doguwar rayuwa. Amma idan mutum ya gan shi yana mayen mutuwa, ga shi nan irin za a ɗauki ransa yana cikin wani hali na azaba, to alama ce da babu wani alheri a ciki.
Idan mutum ya yi mafarkin wani mutum da ya mutu, ga shi nan, idan mutum ya yi mafarkin wani mutum ya mutu, sannan kuma ya zo yana yi ma kansa wanka irin na gawa, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin ko kuma shi wanda ya mutum, to iyalansa za su fita daga cikin baƙin ciki, sannan kuma alheri zai ƙaru da arziki za su ƙaru a wajensu. Wanda kuma ya yi mafarkin ga shi nan za a yi masa wanka, ko kuma in ce ga shi nan ana yi masa wanka, alama ce da take nuna cewa zai ɗaukaka, sannan kuma zai fita daga cikin damuwa. Amma idan mutum ya yi mafarkin wasu da suka mutu sun zo suna so su wanke masa tufafinsa, to alama ce da take nuna cewa zai faɗa cikin wani talauci. Idan kuma mutum ya yi mafarkin wani mutum da ya mutu ga shi nan ya zo ya wanke masa tufafinsa, to alama ce da take nuna cewa wani alheri zai gangaro daga wannan mutumin da aka wanke masa kayan zuwa iyalan wancan mamacin. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya sa wasu kaya waɗanda suke ba su da girma, ba su da faɗi, to alama ce da take nuna cewa akwai wani alama ce da take nuna cewa yana kusa da zina, don haka ya yi ƙoƙari ya kame kansa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ga shi nan ya zo sallar jana'iza ko ya zo wani aiki na jana'iza, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu mutane da yake son su kawai don Allah. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa an ɗauke shi ana jana'izarsa, to alama ce da take nuna cewa yana tare da wani shugaba, sannan kuma zai amfana da dukiyar wannan shugaban. Idan kuma mutum ya yi mafarki ga shi nan ya mutu, an sa shi a cikin makara, mutane sun ɗauke shi irin yadda ake ɗaukan gawa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai zama shugaba. Wanda kuma ya yi mafarki kaman ga shi nan an yi rasuwa, ga shi nan an yi rasuwa, an ɗau gawar za a je a kai ta maƙabarta, shi kuma ya biyo bayansu yana tafiya yana bin su, to alama ce da take nuna cewa yana tare da wani shugaba da yake ma biyayya, kuma wannan shugaban ya riga ya lalata addininsa, wato shi shugaban, ko kuma shugaban mutumin banza ne. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ana yin jana'iza a kasuwa, to wannan yana nuna masa irin munafunci mai yawa ne ake aikatawa a wannan kasuwa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ga jana'iza nan an ɗauke ta an kai ta maƙabarta, kuma waɗannan mutanen da suka mutu ya riga ya san su, to abin da ya kamata ya yi shi ne ya yi sauri ya ziyarci iyayensa, ko kuma ya yi sauri ya ƙarasa inda iyayensa suke. Wanda kuma ya yi mafarkin ga gawa nan ta tashi sama tana yawo a sama a matsayinta na gawa, ba wai a matsayinta na mai rai ba, to alama ce da take nuna cewa wani shugaba ko kuma wani mai ilimi a garin zai mutu. Wanda kuma ya ga ya yi mafarki ga shi nan ya hau kan gawa tana tafiya da shi a kan ƙasa, to alama ce da take nuna cewa zai hau jirgin ruwa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya ga gawarwaki da yawa a wani guri, to alama ce da take nuna cewa mutanen wannan gurin suna yawan aikata alfasha. Idan kuma mace ta yi mafarki cewa ga shi nan ta mutu an ɗauke ta ana yi mata jana'iza, to idan ba ta da aure, to alama ce da take nuna cewa za ta yi aure. Idan kuma tana da aure, to alama ce da take nuna cewa ta lalata addininta. Idan kuma mutum ya yi mafarkin shi kaɗai ga shi nan ya ɗauki mamaci, to alama ce da take nuna cewa yana cin kuɗin haramun ko kuma ya tattara kuɗi na haramun. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya janyo gawa yana tafiya da ita yana janta a ƙasa girr, to alama ce da take nuna cewa ya tattara kuɗi na haramun. Wanda kuma ya ga ya yi mafarkin cewa ya kai mamaci maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa yana aikata gaskiya a aikinsa. Wanda kuma ya yi mafarkin cewa ga shi nan ya kai mamaci kasuwa, to alama ce da take nuna cewa a kasuwancin da yake yi zai ci riba, sannan kuma buƙatarsa za ta biya.
Wanda kuma ya yi mafarkin gashi nan a bayan liman, liman yana jan sallah ta jana'iza, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin yana tare da alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana zama a wata majalisa da ake yawan maganganun waɗanda suka mutu, ko kuma ake yi ma waɗanda suka mutu addu'a. Wanda kuma ya yi mafarkin ya mutu, ga shi nan an zo an binne shi, to alama ce da take nuna cewa zai yi tafiya, tafiya mai nisa, kuma a wannan tafiyar zai samu dukiya mai yawa. Wanda kuma ya yi mafarkin cewa yana wanke wani mamaci, to alama ce da take nuna cewa wani mutum wanda ya riga ya ɓata addininsa zai zo ya tuba saboda sanadiyyarsa, zai tuba ta sanadiyyarsa. Amma kuma idan mutum ya yi mafarkin cewa ga mamaci nan yana wanke kansa, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin iyalansa za su fita daga cikin wani hali da suke ciki, ko kuma shi mamacin da ya mutu iyalansa za su fita daga cikin wani hali da suke ciki. Wanda kuma ya yi mafarki ga shi nan an ɗaura shi a gurin da ake ɗaura gawa ana wanke shi, ko kuma za a wanke shi, to alama ce da take nuna cewa zai ɗaukaka, sannan kuma zai fita daga cikin baƙin ciki. Amma kuma idan mutum ya yi mafarki cewa ga shi nan mutum ya mutu, an ɗauko ruwa mai tsarki ana wanke shi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin addininsa ya gyaru ko kuma addininsa zai gyaru. Wanda kuma ya yi mafarkin cewa wani mutum ya mutu, ga jama'a nan da yawa sun zo suna so su yi masa wanka, amma ba su samu damar yi masa wanka ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mamacin yana aikata wani aikin saɓo, amma mutane da yawa ba su sani ba, suna yi masa kallon alkhairi. Idan mutum ya yi mafarkin wani mamaci yana yin wanka da wani ruwa wanda bai halatta a yi wankan gawa da shi ba, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin mamacin mutum ne wanda ya riga ya lalata addininsa. Idan mutum ya yi mafarkin yana wanke wani abu daga cikin najasa, to alama ce da take nuna cewa ya lalata addininsa kuma yana tafiya a kan ɓata. Kar ku manta kuna tare da ni Adminan daga nan Adminan TV da take saman YouTube. Muna nan muna jiran ku kawo mana mafarkin da kuka yi ta hanyar yin comment a cikin darasinmu na mafarki, wato a saman YouTube. Mu kuma za mu duba comment ɗinku mu zo muku da fassarar wannan mafarkin da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ku kasance tare da mu a darasi na gaba. Mun gode.